Kaskantattu, kuna izgilanci, kuna cin mutuncinsu. Allah ce mai yiwuwa wanda kake zagi kake cin mutuncinsa ya fi ka alheri a wajen wa? A wajen Allah. Haka ne kuma, saboda mafi yawancin masu sukan wasu da cin mutuncin wasu da cin naman wasu, inda za a zo a ce a yi zube ban ƙwariya dangane da laifinsu a wajen Allah, za ga shi wanda yake zagin ya fi wanda ake zagin munin laifi wajen Allah. Ko ba haka ba ne? Don mai yiwuwa wanda kake zama a majalisa ka zage shi a ce na kaza, ko kuma ka riƙa sifanta shi da wani laifin da ba tabbas akan gaskiyar laifin. Mai yiwuwa a ce wane in ya wuce baya mana sallama, ko ba haka ba ne? To shi wanda yake cewa in an wuce baya mai sallama, shi kuma mazinaci ne. Tsakanin wucewa da ƙin yin sallama da zina, ne tafi girma? To amma kaga shi yanzu ya tsarkake kansa, yana ganin laifin wani sama da laifinsa. Shi sa Allah ce mai yiwuwa wanda kake zagi ya fi ka alheri. Mai yiwuwa kuma wanda kake zagi a bayyane kana ganin wani abu na kushe a tare da shi, mai yiwuwa alheransa kuma a bayan fage ya fi naka yawa, ya fi ka amfanin jama'a. To shi sa Allah ya ce kar ka yi haka. Sirrin a wajen wa yake? Wajen Allah. Ba laifi ba ne in mutum ya yi ba daidai ba kamar nasiha, wannan baya babin izgili, baya babin wa tozarci. Nasiha game da Bahaushe yake cewa sauke kayanka baya zama mai sauƙi, eh, me ake cewa ne? Gyara kayanka ko baya zama sauke mu raba. Ka gyara kayanka baya zama sauke mu raba. To so da dama wani lokaci za a ga muna aibanta wasu mutane, muna cin mutuncin wasu mutane, amma fa alkhairansu a wajen Allah ya fi namu yawa. To dan me kai ba za ka shagala da wa alkhairinka ba? Me abin da ya faru tsakanin sahabbai da annabi? Annabi da ya yi wani magana wata rana, yadda za a gane sahabbai ba ruwansu, su abin da za su tsira shine damuwansu, ba wai abin da wani zai je ya aikata su ta magana kai ba, su ya za a yi su tsira. Annabi da ya yi wata magana yake cewa al'umma ta za su kasu kaso 73. Ya ce Kiristoci, Yahuda sun kasu kaso 71, sannan Kiristoci sun kasu kaso 72. Ya ce ne a cikin Yahudawa da suka kasu kaso 71, a cikin 71 kashi ɗaya ne 'yan aljanna, 70 ɗin 'yan wuta ne, ji annabi. Kiristoci za su kasu kaso 70, sun kasu kaso 72. Annabi ya ce cikin kaso 72, kaso 71 'yan wuta ne, kaso ɗaya ne 'yan aljanna. Annabi ya ce ina rantse muku da wanda raina ke hannunsa, al'umma ta sai sun kasu kaso 73. Amma annabi ya ce cikin kaso 73 kaso ɗaya ne 'yan aljanna, kaso 74 biyu duk 'yan wuta ne. Sahabbai sai suka ce ya Rasulullah, wa inne ne kaso ɗayan 'yan aljanna? To ka ji abin da ake magana. Ba su tambaye shi kaso nawa ba, kaso 72. Sai a yi ta lissafa musu a ce a yi suwa ne kaza har a manta da wa kaso wannan kaso ɗayan nan. To su inda za su tsira suke nema. To kai kuma ba inda za ka tsira kake nema, madadin ka riƙa lura da menene za ka yi Allah ya yarda da kai, wai ka zauna kana ma mutane hisabi. Kai ne mai hisabi? Wane yayi ba daidai ba, wane kaza, wane kaza, gulma kaza, can majalisa kaza, kaza kaza, shikenan ka zama Allah, tunda kai ne mai mutane hukunci. Dama dai kana maganan dan ka gyara su ne, to wannan babin daban yake. Amma maganan dan ka aibanta su, kai ka duba laifinka mana, ka duba laifinka mana. Shi yasa a wannan ƙarƙashin ayan nan tana da darasi mai yawan gaske. Bari ba ku misali guda ɗaya. Ina yawan kawo wannan misalin in na zo wannan babu. Akwai wasu mutane a wani gari. A garin akwai wani mutum da yake yawan sayar da, yana harkan kwata, mai ake cira sayar da nama, mai ake kiran shi ne, harkan menene? Mahauci ne shi, ma'ana yana sayar da nama. Akwai wanda kuma shi architect ne, wani ma irin zane ɗin nan. Tsakanin su biyu wa zai fi samun kuɗi? Eh? To sai ya zama na shi wanda yake mahauci, mutane suna amfana da sadakan da yake yawan yi.
Duk da shi bai samun kuɗi sosai, sai ya je kasuwa ya sayar, sai ya zo ya ɗebo kuɗi ya tarba wa mutane. Shi kuma wancan ba a taɓa gani ya ɗebi kuɗi yawa ba ya raba mutane. Sai mutane sai suke zagin suke cin mutuncinsa. Ga su da kuɗi amma ba amfana da shi, marowaci, maha'inci, zagi kala-kala. Shi kuma yana ji sai ya shiru, baya magana, sai shi ci gaba da harkokinsa. Shi kuma wancan bawan Allah, shi duk lokacin da ya dada kasuwa sai zo ya tarba mutane alheri. Har aka waye gari shi wannan mutumin da yake zane wata rana sai ya faɗi sai ya mutu. Sai mutanen gari suka ce ba za su halarci sallan jana'izansa ba saboda baya da alheri. Da haka wa'inda suke cin kuɗin tare ‘yan uwansa su je su binne shi. Musulmai duk suka ƙaurace magawansa. Haka ‘yan uwan suka je suka yi ta ƙoƙari su kaɗai suka ɗauki alhakin zuwa binne sa. Shi dai wancan mahauci bai san me ke faruwa, tunda shi dai yana zuwa ya raba alheri, bai zama ma. To wata rana bayan mutuwan nan da kwana biyu sai suka ga wannan mahauci kwana biyu baya zuwa da alhairai. Sai suka ce, wane muna yaban ka sallah kana nema ka kasa alaula, da kana mana alheri yanzu kuma ba ma gani. Sai ce, kash, ai ban gaya muku ba, wanda yake bani ne ya mutu, dama ba ni ba ne. Suka ce, wa ke baka? Suka ce, ya ce wannan mutumin da yake zanen nan, wala shi yake bani nake rabawa, dama ba ni ba ne wallahi, dama ba ni ba ne. To kun gani yanzu su da suke zagin shi bai fi su alheri ba, shi ya rufe bakinsa don kai lalata aikinsa sai ta yi. To wannan yana nuna maka cewa ka daina damuwa da maganar mutane, kai dai ba Allah kake neman yardansa ba, to ka nemi yardansa, ka kyala mutane, ka kyala mutane kawai. Mutane ba abin da za su iya maka. Wallahi in kana neman yardan mutane, musamman yanzu harkar social media, to su mutanen nan fa da kake neman yardan su, duk cikin su ba wanda in Allah zai kai ka wuta za su hana kai ka wuta. Kuma idan ka saba da su, kuka yi fada da su suka zage ka, duk cikin su in za a kai ka aljanna ba wanda ya sai hana kai ka aljanna. To dan me za mu bata lokacin mu akan su? Wani ya kira ni daga ku Kano ne, wai na yi wani magana a shafi na, ai ya ga an saki wani wa'azi, ya shiga ya ga zage-zage ake yi. Ya ce kai zagi ke damu ni, na ruwana ne, wanda muka yi dan shi ba ya gani ba, su je su yi ta zagin su. Shikenan magana ya kare. Shi wanda ya zagin zagin kaɗai zai iya, mu kuma karatu kaɗai muka iya, ba mu iya zagi ba. Shikenan kowa sai ya riƙe nashi. To haka ake, mafi yawancin wanda kake zagi ya fi ka alheri, wanda kake tozartawa ya fi ka alheri. Shi yasa Allah ya ce kar ku yi, domin sirrin a wajen wa yake? Wajen Allah yake. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa mun san halin ku lokacin da annabi yake raye, lokacin da ake masa wahayi. Mun san halin ku, mun san ku suwaye. Ana yin wahayi a gaya mana halayyan junanku lokacin da Allah yake ba da labari game da ko su suwaye. Amma yanzu annabi ya rasu, haka Sayyidina Umar yake gaya mutane. Yace annabi ya rasu, dan haka duk cikin ku ba mu wanda za mu ba mu shaidan alheri sai abin da ya bayyana mana na alheri. Sannan ba wanda za mu ba mu shaidan sharri sai abin da ya bayyana mana nawa na sharri. Da haka in ka bayyana alheri mu bayyana alherinka, mu soka da alherinka. In ka bayyana sharrinka mu bayyana sharrinka, mu gika da sharrinka. Yace shikenan magana ya gare. Da haka ake yi. To shi yasa nan wannan babun yana da faɗi. Shi yasa yake cewa me yiwuwa wanda kake zagi, kake cin mutuncinsa, kake ganin ba a bakin komai yake ba, ya fi ka alheri a wajen Allah. Ko kuwa? Ya fi ka alheri a wajen Allah. To shi yasa ko a tsakanin matan manzon Allah an taɓa samun irin wannan sabanin da Zainab bintu Jahsh. Ana ce mata Zainab bintu Jahsh al-Yahudi, ba Yahudiya ce ita, tana kuma daga cikin matan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zamana cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sauran matan suna yawan yi mata gori. Sai suka ce ta ke yar ba Yahudiya kaza kaza kaza, ka san irin kishi na mata, kowa sai ta nemo wani abin da za ta dan muzanta yar uwarta da shi. Mata ba ka raba su da wannan. Sai su riƙa yawan mata maganganu haka na mara daɗi. Sai annabi wata rana ya zo ganta tana ta kuka. Sai ce Zainab, ka kumanta Zainab ɗin nan fa ita ce wanda Allah ya magananta cikin suratul Ahzab, matan Zaidu.
Da ya saka, Allah ya ce zawwajnaka, kai annabi mun aura maka ita. Da annabi ya zo same ta tana kuka, sai ya ce me ya faru? Sai ta ce su Aisha, su Hafsa, su waye sun haɗe min kai, suna yawan gaya min maganganu. Sai ya ce me suke gaya mai? Suna cewa wai ni yar ba Yahudiya, yan ba Yahudi, ni yar Yahudi ce. Sai annabi sai ya dariya ya ce a to wannan shine wani abin damuwa, ke da kike da abin faɗa ma, ke da kike da abin faɗa. Daga yau idan sun faɗa miki haka, ki ce ku ɗin ai na fi ku alheri. Lokacin da ku iyayenku ne suka aurar da ku, ni kuma Allah ne ya aurar da ni tsakanina da manzon Allah. Ce ki gaya masa haka, tunda ai aya ce, ba wani wali ba shi, Allah ne ya gaya masa kawai. Falamma qada zaidun minha wataran, sai ce zawwajnaka hali kaina likai la yakuna alal mu'minina haraj. Zaidi yana cewa ya sake ta, Allah ya ce to mun aura maka. To da an je an zauna sun fara cece kuce, sai da kalle ta ce ab, ku da iyayenku ne suka aura muku manzan Allah, suka aurar da ku zuwa ga manzan Allah, to ni Allah ne ya aurar da ni zuwa ga manzan Allah, to da ni da kowa ya fi wani. To daga nan kawai sai aka datsa bakin wa sanya, kowa sai ya shiga taitayinsa, shi ke ta samu sarara, ta samu sauƙi. To haka abin yake, so da dama haka abin yake. Kana da wani falala a wajen Allah. Shi yasa abin da muke faɗi mummunai ko a ƴan uwa ko da yaushe, duk mutumin da zaka nuna masa kiyayya, idan yana da wani alheri ka daina ɓoye shi, ka daina ɓoye wannan alheri. Ko da za ka faɗi wani abu a kansa cewa wane yana da matsala, amma ka ce to amma fa waje kaza fa kai wane kan muna yabansa, haka ake yi. Amma kai kullum sai da ka datse ka rufe alherinsa, ka riƙa bayyana sharrinsa, ina za a samu zaman lafiya? Yana da alheri shi ma, a riƙa bayyana alherin juna, a dai a riƙa mantawa da wa. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa na taɓa shiga wani ƙauye, sai na tadda wasu mutane sun kame da shiru kan laifin wasu, su ma sai aka daina ambatan laifinsu. Sai ce sai na ga wasu kuma sun buɗe bakinsa suna yawan aibata wasu, suna nemo laifin mutane, su ma sai aka yi ta nemo nasu, sai aka yi ta nemo nasu. Yau ko a fagen addini haka ne.